Ɗan takarar gwamnan jihar Kano a jam'iyyar APC Dr. Nasiru Yusuf Gawuna ya taya Abba Kabir Yusuf murnar lashe zaɓe bayan gudanar da zaɓe a ranar 18 ga watan Maris, wanda ya ba Abba Kabir Yusuf ɗan takarar jam'iyyar NNPP nasara. Wanda wannan nasarar ta jawo cece-kuce daga baya a jihar Kano, bayan da farko aka tsinci wasu bidiyoyi da suke nuna Nasiru Yusuf Gawuna ɗin yayin mubaya'a ga wannan mulki da Abba ya samu, inda ya bayyana cewa dama tun farko ya yi addu'a cewa, "Ya Allah, idan wannan mulki alkhairi ne a gare ni, Allah ka bamu, idan kuma ba alkhairi bane a gare ni, Allah ka canza mana da abin da ya fi alkhairi." Wanda mutane da dama sun ji daɗin wannan bayanai da Nasiru Yusuf Gawuna ya yi, amma daga bisani sai aka tsinci labarin cewa gwamnatin jihar Kano ta kira taron manema labarai na nuna rashin goyon baya ga wannan zaɓen da aka yi, inda kuma suka bayyana cewa suna zargin an yi maguɗi a wasu ƙananan hukumomin da kuma wasu akwatunan zaɓe, wanda ta kai ga sun yi kirarin cewa za su kai kotu bayan da suka gudanar da zanga-zangar lumana a ofishin INEC da ke jihar Kano. A yau ne da ranar 29 ga watan Maris, hukumar INEC mai zaman kanta ta Najeriya ta ba Abba Kabir Yusuf shaidar cin zaɓe, wanda jim kaɗan bayan da INEC ta ba Abba Kabir Yusuf ɗin katin shaidar cin zaɓen nashi, Nasiru Yusuf Gawuna ya fito ya taya shi murna. A cikin bidiyon nashi da muka tsinto shi a shafin Facebook na Freedom Radio, wanda yanayi na tsarin aiki ba zai bamu damar saka muku shi ba, Nasiru Yusuf Gawuna ya bayyana cewa, "Ni ne Nasiru Yusuf Gawuna, mataimakin gwamnan jihar Kano, kuma wanda ya wa jam'iyyar APC takarar gwamnan jihar Kano a zaɓen da ya gabata. Ina yi wa Allah Subhanahu wa ta'ala godiya. Ina kuma miƙa godiya ga al'ummar jihar Kano bisa fitowa da suka yi domin kaɗa mana ƙuri'u a ranar Asabar 18 ga watan Maris da ta gabata. Masoya da kuma magoya baya na sanar da cewa mun kai ƙorafi ga ofishin hukumar zaɓe ta ƙasa wato INEC kan wasu ƙorafe-ƙorafe da aka samu a wasu mazaɓu da ke jihar Kano, domin su duba a gano matsalolin da suka faru a kuma sake zaɓe a wayannan wuraren da aka samu matsalar." Saɓanin sanarwar da ta yi na cewa kuma a yau za ta ba Abba Kabir Yusuf katin shaidar cin zaɓen gwamnan jihar Kano. Kuma a yau 29 ga watan Maris hukumar zaɓen ta ƙasa ta tabbatar da Abba Kabir Yusuf a matsayin shine ya ci zaɓen jihar Kano, inda ta ba shi katin shaidar cin zaɓen. A nan ina so in tunasar da al'ummar jihar Kano cewa dama tun a baya mun roƙi Allah Subhanahu wata'ala cewa idan wannan mulkin da muke nema ba alkhairi ba ne, Allah canza mana da abin da ya fi alkhairi. Don haka ina kiran magoya bayana da mu zama masu karɓar ƙaddara. Shi wanda Allah ya bawa muna masa addu'an Allah ya sa ya zama shugaba na gari mai adalci ga kowa. Mu kuma Allah ya sa mu zama masu biyayya ga shugabanci da kuma bin doka. Allah ya ba mu lafiya da kuma zama lafiya a jihar mu Kano da ƙasar mu Najeriya baki ɗaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wannan shine jawabin da ɗan takarar gwamnan jihar Kano na jam'iyyar APC Dr. Nasiru Yusuf Gawuna ya yi bayan da aka baiwa Abba Kabir Yusuf takardar cin zaɓe a jihar Kano.